نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da arzikin saduwa a wannan yammaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram. Yau muna 7 ga wata na 11, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga wata na huɗu, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu, yau matashiyar karatunmu hadithi na 311, wanda shine hadithi na 11 a cikin Kitabul Qada. Malam ya ce, wa an Abi Bakra radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Abu Bakra radiyallahu anhu. Abu Bakra ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a baya idan ban manta ba mun karanci ɗan takaitaccen tarihinsa, a inda muka yi bayanin sunansa Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi. Yana daga cikin mawali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta ne a lokacin da aka sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da al'umma musulmi takunkumi a Ta'if. Wannan bawan Allah sai Allah ya bashi hikima da ya bukaci ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu hanya kai tsaye da za ta kai shi ga manzon Allah, sai ya samu wani babban dutse ya ɗaure da igiya, sai ya jefa igiyan, ya yi riko da wannan igiya, ya yi jifa da kansa. Lokaci ɗaya sai gashi a zangon takunkumi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya mamaki, sahabbai da ke kawai da manzon Allah suka yi mamaki ya aka yi ya diro ya sauko a mahallinsu a zangon da suke rayuwa, kuma a cikin wannan yanayi da hali da suke ciki. Nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta shi kuma ya yi masa kuniya da Abu Bakra. Bakra, igiya mai tauri, kamar yadda za ka ce Huraira kyanwa, da aka ce Abu Huraira uban kyanwa, sai aka ce da shi Abu Bakra, saboda Manzon Allah ya masa wannan kunya ne saboda a dinga tunawa da wannan rawa da ya taka na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Wannan bawan Allah yana daga cikin masu falala da girma da daraja daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin fuqaha'u na wannan al'umma, yana daga cikin muhaddithuna masu yawan masu ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakra, malamai Allah saka musu da alkhairi, suka ce yana daga cikin ɗaiɗaikun sahabbai da aka san su da tsabagir gaskiya. Idan ya yi magana, ka bibici maganarsa, za ka zo ka tarar da abin da ya faɗa, abin da ya faɗa babu ƙamshin ma ƙarya a ciki. Idan ma ka zo ka tarar da abin da ya faɗa, ko ka zo ka tarar da kishiyar abin da ya faɗa, to kai ne ma baka fahimce shi ba. Saboda haka ya fice da faɗar gaskiya a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Abu Bakra ya samu wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Har abada mutane ba za su tsira ba, mutane ba za su cimma hadafinsu na rayuwa ba, mutane ba za su samu ɗaukaka ba, wallau amrahum ra'a, idan suka shugabantar da mace suka sa ta a gaba suna bibiyarta zaizai, har abada ba za su cimma nasara ba. Manzon Allah ya ce har abada ba za su cimma gurinsu ba, har abada ba za su samu abin da suke so daidai yanda suka bukaci ba. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Wannan ita ce takaitacciyar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai tsawaita ba, amma magana ce mai faɗin ma'ana, saboda malamai da suka binciki ita wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai suka kawo, sai suka dakata, suka waiga, suka sake salon tafiya na su je su nemo dalilin da ya sa manzon Allah ya yi wannan magana. Ko da suka fita nemo dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan magana, sai suka samo cewa lalle shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya kai gare shi cewa Farisawa sun shugabantar da mace, ma'ana al'umma, daula mai zaman kanta, cike da maza da kuma mata, sai suka ɗauki mace suka naɗa mata shugabancin ƙasa. Wannan labari da ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita matar da aka naɗa wa shugabanci ‘yar shugaba ce, wato ‘yar shugaba da ya rasu mai suna Kisra, sai suka naɗa wa ‘yarsa shugabanci saboda ta shugabanci al'ummar ƙasa.
Wannan ne da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan labari, yana jin wannan labari sai ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Har abada mutane ba za su cimma nasara ba, ba za su cimma gorinsu ba, ba za su kai ga hadafinsu ba yayin da suka shugabantar da mace. Malamai daga nan sai suka samo wato igiyar, wato suka samo bakin zaren. A yanzu za su sarrafa ƙwaƙwalensu wato akan fahimtar da suka yi wa wannan hadisi. Cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a magana ce mai faɗin ma'ana. Ba ga mu yanzu a masallacin nan ba, yanzu ƙaddara da akwai zangon mata kuma a waje ko kuwa a bayanmu, mu ɗinnan sunanmu ƙaum. Ajujuwa na karatu, za ka shiga aji ka samu maza da mata. Kowane aji ɗaya adadin almajirai da ke cikin ajin ana iya kiransu ƙaum. Yayin da aka ɗauki ɗaya ya shugabanci wa'innan sauran, an naɗa mai shugabanci. To wai da wannan manzan Allah ke nufi? Magabata Allah saka musu da alkhairi suka ce a'a, banda wannan. To me ake nufi da qaum? Suka ce jama'an gari, daula mai zaman kanta. Suka ce ai sanadiyar da ya sa manzon Allah ya wannan furici, ya yi wannan furici ne akan daula da suka shugabantar da mace. Saboda haka abinda ake nufi da wato ƙaumu a nan, jama'ar gari idan suka shugabantar da mace shi ake nufi. Saboda yanzu misali idan mutum ya je gidan likita, wuri ne mai faɗi, za ka samu aiki iri daban-daban a gidan likita. Akwai wurin kulawa da ciwo iri kaza, akwai wurin kulawa da ciwo iri kaza, sai ciwo iri kaza, amma dukkansu baki ɗaya suna haɗe ne a wuri ɗaya. Idan aka shugabantar da mace a nan wurin, su ma ɗin ba za su rabauta ba? Malamai suka ce banda wannan. Makaranta da ta haɗe ajujuwa daban-daban, sai aka shugabantar da mace ta kasance darakta na makarantan, ta shiga a faɗin wannan hadisi? Malamai suka ce a'a. To wannan ne yasa wasu daga cikin malamai da almajirai a koda yaushe, wato ɗan jama'a idan suka taru aka shugabantar da mace, sai kaga suna zargi. Duk da kasancewan idan aka samu ɗa namiji da zai shugabanci tafiya, shi ya fi alkhairi. Inda malamai suka ɗan wawware suka fidda su suka ce banda nan, banda nan, ma'ana idan aka shugabantar da ita ba a shiga a cikin barazanar wannan hadisi ba. Amma da za a samu ɗa namiji da ke da matsayin nan, da za a samu ɗa namiji da zai iya tafiyar da jama'a, da shi ya fi alkhairi. Shi yasa ya tabbata wato a likitance, ai wato Ubangiji ta'ala ke cewa walaysa dhakaru kal untha, walaysa dhakaru kal untha.
Bincike ya nuna na likitanci cewa ƙwaƙwalwan ɗa namiji ya sha bamban da ƙwaƙwalwan 'ya mace. A likitanci fidda ƙwaƙwalwan ɗa namiji aka yi, aka duba wato puissance wannan ƙwaƙwalwa, adadin jijiyoyi da ƙwaƙwalwan ke ɗauke da su. Aka sake dawowa aka binciki ƙwaƙwalwan 'ya mace, nauyin wannan ƙwaƙwalwa da puissance wannan ƙwaƙwalwa da power wannan ƙwaƙwalwa da jijiyoyi da ƙwaƙwalwan ke ɗauke da su. Sai aka ɗau, wato aka gano cewa ƙwaƙwalwan ɗa namiji ya fi girma sama da ƙwaƙwalwan 'ya mace da kusan 30%. Ba yi rabi da rabi ba, amma duk yanda 'ya mace ta kai ta kawo, to ƙasa take da wato ɗa namiji. To wai shin wannan hadisi zuwa yayi saboda ya mai da sha'anin mata a baya? Sai mu ce a'a, wa innama wato addinin musulunci na baiwa kowa mazauninsa. Ubangiji na baiwa halittunsa, mace ya aje ta a mazauninta, ɗa namiji ya aje shi a mazauninsa. Shi yasa daga lokacin da aka haɗa zamantakewa na aure, sai Ubangiji ya baiwa ɗa namiji shugabancin tafiyan, saboda shi zai shugabanci gidan auren a samu cimma hadafi, a samu nasara, a samu ci gaba. Shi zai shugabanci zamantakewan auren a samu ɗorewan zaman aure, a samu ɗorewan zamantakewan auren, a samu albarkan zamantakewan aure. Ababen da ɗa namiji zai iya haƙuri a kansu, mace duk yanda ta ɗaure ba za ta iya haƙuri ba. Mace za ta yi wa ɗa namiji abin da ba daidai ba, ya haƙura, ya cije, ko magana ba zai yi ba, kuma a zauna lafiya. Wani bawan Allah ke ban labari, ya ce yana tare da matansa, fita ya yi, da ya dawo a makare a cikin mota, ya zo bakin garka, ya buga, ya kwankwasa, a buɗa masa, iyalin ta yi banza da shi. Ya yi sama da ƙasa ta ki buɗewa. A nan bakin garkan, a cikin motan, ya gyara shimfiɗansa, ya kwanta ya barcinsa a cikin mota. Da aka wayi gari, ta buɗe ƙofa ya shiga, aka gaisa, ya kuma ba da kuɗin abinci ya fita. Bai ma sake dawowa akan wannan zance ba. Ka yin wannan a cikin mazan ma sai wani da wani. To kaddara da ya mace aka yi ma wannan, in saki 10 ake yi, to 1000 za ta yi maka, saboda ta ga ka wuce gona da iri. In ma za ka so ka gane wato gaskiyar wannan bayani da nake ma, kai mai mata biyu, da wasa ka kuskura rana ɗaya ka ɗauki kwananta ka baiwa wata ba da izininta ba, ka ga mamaki. Duk yadda ta kai ga haƙuri, to a ranan za ka ji harshenta, za ka ji bakinta, kuma za ka ji kalami iri daban-daban, za ka ji kalamai iri daban-daban a wannan rana. To ɗa namiji, Ubangiji ya ba shi haƙuri idan ka zo babu haƙuri. Juhuriya Ubangiji ya ba shi. Ɗaukan wahalhalu Ubangiji ya ba shi. To saboda haka mace na da mazaunin da Allah ya bata, ɗa namiji kuma da mazaunin da Allah ya bashi. Mutum zai iya son, wato zai iya riƙo da wannan hadisi domin ya cutar da addinin musulunci da cewa an maida mata baya, an maida sha'aninsu baya, ba a kimanta su ba, Ba a mutunta su ba. Sai mu ce kalla. Daga cikin surori da ke nuna ƙimar da manzon Allah ya baiwa mata, ga sura ɗaya. A lokacin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tarar da idan magidanci ya mutu ya bar mata da yara, dama ka sani a da ba su da iyaka a cikin auratayya, je aure 5 ko 10 ko 20 ko sama da haka, gwargwadon iko, gwargwadon halinsa. Kowace daga cikinsu da zuba masa ‘ya'ya. To idan ya zan babu manya daga cikin ‘ya'yan, matar baban waɗanda ba su suka durƙusa suka haife su ba, sai a sa su daga cikin gado, kowa ya mallaka. Wadda ka so daga cikin matan babanka ko wanda ya so daga cikin matan ubansa sai ya mallaka, domin mai tana daga cikin kayan gado. Zuwan musulunci ke da wuya, sai ya kore wannan, ya mutunta mata, ya kuma daraja su, ya fifita su, ya ce har abada mata ba su daga cikin kayan gado, wa innama suna daga cikin magada ne. Shi yasa kai baka mamaki yau mutum ya faɗi ya mutu ya bar mace da ya, duk abin da ya tara in baya da uba baya da uwa, to da ita da ɗanta ne, da ita da wannan ɗa za a mallaka ma dukiyar gaba ɗaya, za a ba ta sumuni, sauran ragowar dukiyar gaba ɗaya a ba ɗanta. Wa aka ba? To zamanin da, zamanin jahiliya, ita karan kanta tana daga cikin kayan gado, tana so ba ta so za a ɗauke ta ne a mallakawa ɗaya daga cikin 'ya'yan magidan, wato mijin nata, magidancin da aka yi rashinsa. Amma saboda baiwa mata mutunci da daraja, a zuwa musulunci shi aka soke wannan. Sura ta biyu, a da idan mace na cikin jini ba ta sallah, ana fidda ita ne daga cikin gida ko kuwa daga cikin ɗakinta. Akwai ɗaki na musamman da ake tanadawa cike da datti. Daga lokacin da za ta fara ganin hailanta sai a maishe ta a na wurin ta dunga kwana, sai ran da ta yi tsarki za ta dawo a ɗakinta. Da musulunci ya zo sai ya kore wannan. Don girman Allah, an mutunta ta ko kuwa an mutunta ta? Ba ta kwana a ɗaki, aka dawo da ita ɗaki. Abu na biyu, ba ta abinci. Zuwa musulunci ke da wuya ya sa ta girkin abinci. Tana jinin ta yi girkin abinci, idan ta girka a ci a shuɗe kwano, saboda musulunci ya karanta cewa babu cuta a cikin abin da ta dafa. Za ta haɗa hannu da mai gida su ci abinci ƙwarai da gaske idan yana da sha'awan ci da ita, sai su haɗa hannu su ci, tana ɗauke da wato abin nan al'adanta. A da bata isa ba, sai dai a dafa a ba ta abin da za ta ci a walakance, amma musulunci ya fidda ita a wannan zango. Abu na gaba, musulunci domin ya ƙara karrama ta, sai ya ce kai mai gida da ita ma sai ku wato ku yi kwancinku akan gado ɗaya, kama yi wasa da ita ba tare da ka wato ka yi tazarce daga iya gwiwa ba da kuma cibiya. Sai shi manzon Allah karan kansa ya koyar da wannan a aikace. Me kuma ya saura? Manzon Allah ya gama baiwa mata mutunci.
Ya kuma karrama su. To saboda haka kada a fahimci wannan hadisi a wancan babi. Ashe sa Qur'ani ya zo yake cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati zuwa ƙarshen ayan. Ai da gani suke yi, wato wai a koda yaushe idan aka zo bayani sai a yi zancen maza, ba a ambatan mata. Wannan ne ya zamo sanadiyar saukar ita waga aya. Sai Ubangiji ya saukar da aya, ya ambaci maza, ya bibice su da mata, maza ya bibice su da mata a cikin siffofi, wato iya adadin siffofi da Ubangiji ya ambata a cikin ayan har zuwa ƙarshe. Duk wannan na daga cikin karamta mace, karamci da aka baiwa mace a musulunci. Ka ƙara da cewa sura ta musamman mai suna Suratun Nisa. In ba karamci ga mace ba, inda musulunci ya mai da sha'anin mace a baya, da ba wato da ba za a saukar da sura ta musamman da wannan suna ba. Ga wata suran daban da Ubangiji ya buɗe ta da sha'anin mata: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihin. To duk wannan, wato Qur'ani ya shimfiɗa mana wannan ne saboda a nuna mana cewa mace fa tana da girman sha'ani a musulunci. To idan manzon Allah ya zo ya yi wannan bayani, ba wai dan ya soke sha'anin mata ba ne. Ashe sa shi manzon Allah karan kansa yana akan shimfiɗan mutuwa kamin ya bar duniya, me yake cewa? Istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. A shimfiɗan mutuwa fa yana wasu ce da ba da kulawa ta musamman ga mata. Kuma wallahi in ba don kulawa da addinin musulunci ya yi wa mata ba, da mata sun yi shiga uku a hannun Larabawa kamin su kai gare mu. A da a jahiliya suwa ke bisa mace da ranta? Wa'adun nisa. Suwaye? Da an azurta wato mutum da ya mace, yana ga an, wato an sa shi kunya. Kai ka ce shi hadarin mutane aka yi shi ma ya zo duniya. Ya manta ya mace ta durƙusa ta haife shi. Shi da an azurta shi da ya mace, maimakon ya yi murna, ya yi wa Ubangiji godiya, yana ga Ubangiji ya kunyatar da shi. Idan ya fito daga gida, jama'a na zaune, to zagaye yake, baya son a gan shi. Dalili, wai za a dinga nuna shi da hannu, ga wanda aka haifa wa ya mace. To musulunci ya zo ya soke duk waɗannan. Saboda haka idan kana neman addinin da ya baiwa mace mutunci da daraja, ya baiwa mace kariya, wallahi ka wuce musulunci baka samu. Yanzu kaddara a Turai idan ka je, ‘yan uwanmu ma wato da suka tashi suka baro mu a nan suka yi Turai domin nemo dala dala biyu, suka je nema, idan suka yi aure ko daga nan gida suka je da mace a can, ko suka aure ta a can, yana aiki tana aiki, kasafi fa ake yi na kayan abinci a gida, ta kawo rabi ya kawo rabi, bata ma isa shi ya kawo kawai shi kaɗai dunga kawowa ba. Me musulunci ya sa mu yi? Ka kawo kai kaɗai abin da za a dafa na kayan hatsi, abin da za a dafa na kayan miya, duk a kanka yake, kai wato miji, kai mai gida. Mahalli wurin zama a kanka yake. To amma Turawa maƙiyan addini masu da'awar baiwa mace ‘yanci suka ce a'a, ta biya rabi ya biya rabi, ta kawo rabi ya kawo rabi, gidan hayi ta ba da rabi ya ba da rabi, kayan abinci ta kawo rabi ya kawo rabi. In ta tashi sayan kaya, ya ce to kayan da kike buƙata nawa ne? In ta ce jaka 100, sai ya bata jaka 50, ta cika nawa? 50. In ta yi rashin lafiya aka zana mata maganin jaka 10, ya ba da 5, ta ba da 5.
Wannan shine wato da'awar 'yanci da aka baiwa mace. To me musulunci ya karantar? Duk nauyi a kanka yake, duk nauyi a kanka yake na ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, mahalli wurin zama, duk a kanka yake kai ɗa namiji, duk a kanka yake. Allahumma idan mace ta ce ta ji ta gani za ta ɗan ba da gudunmawa a cikin abin da ake kashewa ko a cikin kayan abinci, ya rage a gare ka ko ka yarda mata ko ka ƙi. Amma da dama daga cikin mazaje ba sa yarda da wannan, kuma daidai ne wannan. Abin da ka bayar komin ƙanƙantansa ta girka a haka, a ci shi a haka, da haka za ka zamo ɗa, kuma da haka za ka samu ‘yanci, da haka za ka ba da umarni a kwatanta. Amma daga lokacin da za ka ba da ta cika, in ka faɗa sai ta ba da amsa. An samu kafitan biyu kenan a gidan, babba da ƙarami. In kuma ita ke badawa duka, to ita ce babban kafitan a gida, sai abin da ta ce, kuma dole ka bi doka. Wannan kawai ya ishi mutum ya yunƙura ya tashi. Duk wani aiki da za ka yi da yake sunan shi halali, wallahi ka je ka faɗa gadan-gadan domin ka samo halaliya ka zo ka ciyar, saboda ƙawama ɗin ya ci gaba da wato kasancewa a hannunka, ba sai ta karɓa ba. Amma mutum ya zauna yana da'awar wato ƙawama shine wato magidanci, sai abin da ya ce ya fita ba zai dawo da komai ba, a dafa ya ci, ya shuɗe kwano, ya kwanta ya barci. Gobe in zai fita ya ce don Allah akwai $100 na kuɗin moto a bashi, ya fita ya dawo kuma ya ci. Don girma Allah za ka yi ka zama abin da mai ba da umarni a gida. Saboda rashin kunya za ka fita ka ce wa matanka ta baka kuɗin moto. Haba don Allah, haba. Wani bawan Allah shi idan ya fita irin a ɗan yunƙura a yi aiki a ɗan samo wani abu mai nauyi, wai in ya sai kaza in ya shigo gida sai ya zauna ya ce kawo min ruwa, ta kawo ruwa, kawo na wanke hannu, ta kawo, kawo sabuli, ta aje, ya zauna ya kama fisgan kazan sannu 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 sai ya ga ƙarshen kazan, ya ce to zo ki kwashe ƙasusuwan, ta je ta zubar. Wallahi baka da mutunci, wallahi baka da mutunci. Kuɗinka ne fa kai ka je ka nemo, amma idan ka iya kai irin wannan, wallahi baka da mutunci. Mai mutunci shine wanda idan ya sawo kazan ya ce gashi ungo, ce mai gida a sa ma, ce eh dan samun, ce dan ƙwaya uku ya isa, ɗaya ma ya isa, kana so fa ka ce ta sa maka ɗaya. Wallahi kai ne mai mutunci, kuma darajanka a sama yake a kullum. Amma haka kawai a kawo ka zauna ka cinye, ka sha ruwa, ka kwanta, haba, wallahi baka da mutunci. Ina ƙara maimaitawa. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yake cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Har abada mutane, al'umman gari ba za su rabauta ba, ba za su cimma hadafinsu ba, ba za su kai daraja ta ƙololuwa ba idan suka rasa ɗauko ɗa namiji su ba shi shugabanci, sai mace su sata a gaba suna bibiyanta. Asalin abin wato saƙon da hadisin ke isarwa shine wannan. Shi yasa babban malami mai girma Aminu Daurawa an taɓa yi masa irin wannan tambaya, ya kawo rikici wato a kafofin yada labarai. Duk da kasancewan wato fatawar da ya bayar an ɗan kauce, waye baya laifi don girma Allah, waye wato abin nan baya kuskurewa a cikin fatawa? Amma an samu matasa daga cikin wato abin nan al'umma masu wa'azi da suka fito aka yi cin mutunci.
Alhali ko wato tafiyar addinin ba haka yake tafiya ba, ba haka ya kamata a tafiyar da al'amura ba, ba haka ba ne. Amma malam Allah saka masa da alkhairi, daga baya ya sake fitowa ya dai bayani dalla-dalla, ya nuna abin da ya dace da abin da bai dace ba. Ya sake dawowa akan wato fassarar magabata. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhi na Bukhari da ya zo akan wannan hadisi, bayanin da ya yi shine wato bayani akan sababin saukan, wato sababin furuci da manzo Allah ya yi na wannan hadisi. Ya ce abin da ake nufi, wato mutane ba za su rabauta ba yayin da suka shugabantar da mace akan babban al'amari na ƙasa. Da aka yi masa raddi ya sake dawowa ya yi wa'annan bayanai wato kala daban-daban. Ta saboda haka Allah datar da mu. Hadisi na gaba yake cewa, wa an Abi Maryam al-Azdi radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من والله الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب عن حاجتهم وفقيرهم احتجب الله دون حاجته. أخرجه أبو داود والترمذي. An karɓo wannan hadisi daga Abu Maryam al-Azdi radiyallahu anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce, man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin, wanda Ubangiji ya baiwa wani abu na nauyin al'umman musulmi, wanda Ubangiji ya ɗaurawa wani yanki na nauyin al'umman musulmi, fahtajaba an hajatihim, sai ya sha makancewa bukatunsu na yau da kullum. Suna da buƙata kaza ko kaza ko kaza, sai ya zamo sanadiyar cimma wannan bukatu nasu, sai ya zamo sanadiyar sha makancewa al'umma da wa'innan bukatu. Ko ka ce sai ya nuna ƙarfin iko da aka bashi, sai ya nuna ƙarfi ya hana su cimma wannan hadafi. Ya ce wa faƙirihim, ya kuma hana talakawa cimma gorinsu na samun dala-dala 2 da za su wadatar da kansu. Saboda mai an mallaka masa ƙarfi. Da can ba kowa yake ba a cikin al'umma, ya zo ya wuce ya gitta, ba a san ma ya wuce ba, yana tare da kuma ba a san yana nan ba. Amma daga lokacin da aka ba shi shugabanci, idan ya zagayo ana ganewa, idan yana cikinku ana ganewa, daidai da hamsu salawat idan ya shigo masallacinku ana ganewa. Yanzu dan girman Allah, sallar lisha ko magariba ɗin nan da aka kare, za mu ga mu wato abin nan kusa da sallar lisha, za mu gabatar da sallar lisha. Yanzu kaddara prime minister kawai, ba shugaban ƙasa ba, da za a ce musulmi ne zai shigo masallacin nan yayi sallah, tsaron da masallacin nan zai samu daban yake. Kaddara shugaban ƙasa zai shigo masallacin nan yayi sallah, tsaron da masallacin nan zai samu daban ne.
Tun daga bakin titi za ka tabbatar da cewa shugaban ƙasa na cikin masallaci. Daga lokacin kuma da za a amshi, wato za a amshi mulkin, ba sallar lisha ba, asubahi da azafar, la'asar, magariba da lishan muna masallaci ma ba a san yana nan ba. Me aka bashi kenan da an bashi mulki, an bashi ƙarfi, an bashi fawa? Maimakon ya zamo sanadiyar samun biyan buƙata ga al'ummansa, maimakon ya zamo sanadiyar yaye talauci ga talakawa, sai ya kuntata musu. Ƙofofin alkhai, wato ƙofofin alkhairu na mutane sai ya kukkulle. Shi ne manzo Allah ke cewa duk wanda aka bashi wani yanki na nauyi, aka ɗora masa nauyin al'umma, ya yi musu irin wannan, in ji manzon Allah ya ce ihtajaba Allahu duna hajatihi, Allah zai sha makancewa biyan bukatansa shi ma, har abada ba zai cimma gurinsa ba shi ma, har abada ba zai samu abin da yake so ba. In baka ɗan guntun misali, yau ana rayuwa sai ka samu daga cikinmu, wato za ka samu, wato a cikin sha'anin shugabancin ƙasa sai a ɗauko wane daga anguwa kaza ya zamo wakilin mutanensa, daga can kuma a ɗauko wane ya zamo wakilin mutanensa, a wata eriyan kuma a ɗauko wani ya zamo wakilin mutanensa a wurin gwamnati. Maimakon ya duba ya gano me mutanensa ke da buƙata na gyaran muhalli, anguwa, ko menene bukatunsu, ya kai ƙorafi a biya musu, ba zai yi ba. Shi ƙorafinsa ya za a yi a ƙosar da shi, ya manta da su, ya cike su da surutu domin a zaɓe shi. An gama zaɓen, duk abin da suke so ya manta da alkawarin da ya musu. Shi dai nashi kawai cika cikinsa, saboda me? Yana ga daga rana kaza da aka bashi wannan nauyi zuwa rana kaza zai sauka, kamin a ce wato ya sauka daga wannan kujera, ya kamace a ce yana da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda me? Saboda kada ya wahala a bayan saukansa. Da dama me suke yi? Sai su kwashi dukiyar al'umma su je ƙasashen waje su je su aje. Ana sauke su, ana blocking kontin, ba su ga abin da suka saci, kuma ba su bar al'ummansu da arzikinsu ba. Uquba, wato fauqa uquba, uquba akan uquba, wata saman wata. Kuma abin da ke da ban mamaki, idan wane ya yi aka turke shi ya rasa cimma hadafinsa, abin da ya satan ya je ya aje, ya je ya adana, duk an ƙwace, ba zai sa na baya ya wa'azantu ba. Sai kaga shi ma daga lokacin da za a mallaka masa wani nauyi na al'umma, idan ya kwashe sai kuma ya je kai musu, ya kwashe je kai musu. Za ka samu wato ga wata daular da ke ji da kanta da kuma arzikin ƙasa, sai a kwashe arzikin talakawa. Kai ƙaddara mutanen gari ma sun wadatu, daula ce musulma, ga wasu daulolin na musulmai suna ji da talauci, amma sai su kwashe dukiyar ƙasa su baiwa arna, wai suna bukatan kariya, suna bukatan kariya. Sai bayan an gama ƙwatar abin da suka bayar, a musguna musu, a ƙuntata musu, a yi musu ba daidai ba. Kuma haka ɗin ba zai sa wanda zai zo a baya ya wa'azantu ba. Alaysa minkum rajulun rashid? Babu wayayyu daga cikinmu waɗanda idan suka ga abin da na gaba ya faɗa a ciki, wato ya zama su wa'azi su wa'azantu? Babu waɗanda za su wa'azantar da al'umma su fahimci wato abin nan yanda ake tafiyan.
To wannan na daga cikin sanadiyar da yasa wato a kullun ci gabanmu ke da wuya. A kullun ci gabanmu na da wuya. Abin da zai baka mamaki, wani na nan dangi ɗaya idan ya yi samu ga hanyar da ɗan uwansa da ke cikin wahala, ga hanyar da zai samu, wallahi sai ya kulle shi, ba zai yadda ba. Kwanakin baya akwai bawan Allah, wato abin wani matashi da babaniyarsa ke ƙasan waje, da ta zo da ‘yarta, sai Allah ya ƙulla soyayya tsakanin shi wannan wato almajiri da ‘yarta, suka so juna, suna da bukatan wato a yi musu aure. Ita waccan wato ita yariyan a Turai aka haife ta, duk takardun Turai na daidai oke a wurinta. Uwar ta ga alamar idan aka ƙulla wannan aure, shi wannan da ke cikin wahala, babu sisi, babu dala, babu dala biyu, za ta yi mai takardu ya je Turai saboda mijinta ne. Ta ce ba ta yadda da auren ba. Ta ce ba ta yadda ba. Yariyan kuma ta ce a lambarin sai shi. Ta ja yariyan ta ja, ta ja yariyan ta ja. Yariyan akan wannan sai da, domin tana aikin kanta, ta cire kuɗi ta sai sabuwar mota gal ta baiwa uwar saboda ta yadda a yi mata aure sunnan Annabi. Wallahi uwar ta ƙiya. Da ta gaji sai ta yi kiran shugaba na wato mahaɗar kan musulmi a nan, ta kawo ƙorafinta, ta ce ga halin da nake ciki, ina gudun faɗawa a cikin zina, na samu wanda nake so kuma yake so na, ina da ikon yin aure a can, doka ta ba mu izini, amma uwata ta ƙi. Shugaba ya ce a ɗaura auren. Da aka ɗaura auren, uwar da ta zabura ta fi wato ta fara cin mutunci akan a cikin kafofin yada labarai, ai dole aka warware auren. Yayin da wato yariyan ke ba da labarin cewa so take yi ta ingiza ta zuwa ga abin da Allah ya haramta, saboda tana ji tana gani ga ƙaninta da suke uwa ɗaya uba ɗaya yana rayuwa da farka a gida, ba su ce komai ba. Ita da ta yi riko da addini ta ce tana rantsuwa da Allah babu mai tsaninta ya mace sai mijin da zai aure ta. To wannan ne ba sa son ji. Wallahi an ɗaura aure amma sai da aka wato aka warware aure. To na al'umma za su saboda me? Wai wannan bai kai a ce ya zo ya wato ya samu kansa a cikin daula ta ni'ima da Ubangiji ya musu ba, har abada sun fi ƙarfinsa. Akwai abin da wato ke gagaran Allah? A'a. To wannan episode na farko kenan da kaji, iya nan labarin ya dakata, amma da ni da kai wato mu zura ido mu ga abin da Allah zai yi a nan gaba akan wannan lamari. A irin wannan Ubangiji baya barin takwana, wallahi sai ya nuna maka al'ajabi. Billahi al'azim, idan mutum ya nuna isa, ya nuna ya kai ya kawo, sai Ubangiji ya nuna masa cewa ba komai yake ba. Yaron ya zo yana kuka, na ce da shi ka kwantar da hankalinka, akwai alamar bushara ta alkhairi a gabanka saboda cin mutunci da aka yi maka da kai da mahaifinka. Ya ce akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Wannan hadithi na da hanyoyi iri daban-daban da malamai suka koro. Hanya ta farko yake cewa ورواه أحمد من حديث معاذ بلفظ من ولي من أمور المسلمين شيئا. Anan me ya ce a hadisin da muka karance? Yace man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimin.
A wannan hanya sai ya ce man waliya min umuril musulmi da shay'a, duk dai ma'anansu ɗaya. Riwaya ta gaba yake cewa wa rawahu at-Tabarani fil Kabir min hadith Ibn Abbas bilafz ayyuma amir, ayyuma amir, a madadin man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin. Sai ya ce ayyuma amir ihtajaba anin nas. Sigar ce daban, amma saƙon da riwayoyin ke isarwa duk iri ɗaya ne. Ga lafazin Tirmizi yake cewa ma min imamin yaghliqu babahu duna zawil haja. Kaga sigogin ne iri daban-daban, amma saƙon da hadisan ke isarwa saƙo ne ƙwaya ɗaya. Da haka muka zo ƙarshen wannan hadisi, sai kuma hadisi na gaba da za mu so mu dakata a nan, sai wato mako na gaba idan Allah ya kai mu za mu karanci wannan hadisi. Abinda muka karanci na daidai Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka kuskure kuma Allah gafarce mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ya Allah, ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka sa mu gama lafiya. Marasa lafiya daga cikin musulmi waɗanda ke kwance a gidajensu ko a gidajen likita, ya Allah ka ba su lafiya, Allah ka tada kafaɗa. Masu lafiya ko alamarta, Allah ka ƙara mana. Magabatanmu maza da mata, manya da yara da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rama, Allah sa sun huta, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya yi mamatanmu tukuicin aljanna bila hisabin wala azabin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.